Mutum ba, to menene zai nuna girmansa? Abu na farko, shi addini saukar da shi aka yi, sai aka ba da dokokin bin addini, ba kara zuba Allah ya ajiye addini. Da ya sauke addini ya ajiye turakun yadda za ka fahimci addini. Ina son nan kowa a cikin ɗan uwana ya ara min hankalinsa, mu ɗan tafi tare da hankalinsa.
Muna tare.
Allah ya saukar da Alƙur'ani sai ya ce maka ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aya ce muhkama ba mutashabiha ba. Fi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a tawila wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To wannan aya ce muhkama, kowa ya kamata ya fahimce ta. Ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta biyu, Allah cewa ya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ka'ida ta biyu kenan. Allah ya ce idan Annabi Muhammad ya gaya muku, to so nake yi kar ka tsaya daga kai domin ka gane ma me yake nufi. Kamar da idan Allah ya yi aiki baka jira ka gano me hikimar da Allah ya yi a cikin aikin, dan watakila ba ka isa ka gano hikimar ba. Shi yasa in aka yi magana akan haƙƙin Ubangiji ce daga hikimomin da Allah ya sa ya yi kaza, amma ba wanda yake ihata da hikimar Ubangiji. Dan haka Allah ya ce in annabi ya ce to kawai ku bi shi sake ba kai ba ruwan. Kuma so ake wannan bin da za ka yi masa kar ka ji wani ɗar a cikin zuciyarka ko ɗarsu in ka ji kana da matsala. Da aka tashi na ba da aiki a samun daga nan zuwa har shekara mai zuwa, ko mun haɗa kai a wani gurin ka tsaye da ni ka bani a samun ɗin. Ina neman aya ko hadisi da ta ce annabawan Allah ma'asumai ne. Ba wata aya da ta kawo wannan. Annabi Muhammad ne kaɗai aka saukar da aya akan wannan a kansa. Bari ma shi gaba gaba aka dinga wanke shi. Amma in dai magana ce ta annabawa, hankali ne tabbatar musu da isma. Cewa idan baka ce ma'asumai ba ne, to zai zama za su iya yin kuskure a cikin tabligin da Allah ya ba su, da aka rusa tabligi. Da haka malaman tauhidi gaba ɗaya suka yadda cewa annabawa ma'asumai ne. Shine a aƙidar Malam Kabar yake ce mana wa ashhadu anna nabiyuna wal mursaluna sadiquna wa umana wa muballighuna ma umiru لإبلاغه للخلق، وأن الأعراض البشرية التي لا تؤدي إلى نقص في مراتبهم العلية جائزة في حقهم. Wannan shine ka'ida. To bakin da Allah ya kalla ya ce masa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wannan bakin ne ya ce jama'a ku saurara. Da wannan lafazin ya ce jama'a ku saurara, ala ya ce zan ban muku abin da in kun riƙe ba za ku taɓa ɓata a bayana ba, da lafazin ba za ku taɓa ba. Idan al'umma ta ɓata ‘yan uwa, Annabi Muhammad ya ce abin da in kun riƙe ba za ku taɓa ɓata ba. Me wannan bayani yake nufi? Kai dai ka san annabi wal iyazu billah ba zai faɗa abin da ba haka ba. Kai ma in na kirki ne ba ka san ka faɗi ƙarya. Ballantana wanda ya koya wa duniya kirki, wanda ya fito da duniya ta gane ma me ake nufi da kirki, wanda ya nuna wa duniya ya ake gaskiya. Ba a bashi annabta ba amma makiyarsa suke ce mai mai gaskiya. Shi ya ce maka inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba lan. Wannan lan din ba alqur'ani ba, Allah bai taba kawo ta a haƙƙin da ana nufin akwai shakku a cikin ta ba, ba a taba yi ba. A qur'anin ma guri ɗaya ne aka kata tana da shakku ta lantana ni, kuma lantana ni din ita ma a duniya an kore masa shi annabi, sai dai a lahira. Amma wannan lantin gaba ɗaya malaman tafsiri sun tabbatar da tana aiki a duniya a kansa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakinsa da ya ce Allah da kansa, ba wai shi annabi ne faɗa ba, dan shi annabi baya fito da girmansa, Allah ne ke nuna ma girmansa dan ka gane waye. Shi annabin ne ya ce maka lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa ɓata a bayana in kun riƙe. Me abubuwa? Kitaballahi, ya ce littafin Allah.
Kowa yanzu a musulmin duniya zai ce ai ni ma ina riƙo da littafin Allah. Shi riƙon littafin Allah shi kaɗai ba zai tseratar da kai ba, dan annabin ba ɗaya ya faɗa ba. Da ɗaya ya faɗa shi ke, amma ba ɗaya ya faɗa ba, cewa ya kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ba za a taɓa baka littafi a ce kuma ɗaki ka kulla kanka, sai an baka alar da in ka kulla kan nata za ta biya ta gane. In ka biya ka gane din ma sai an baka kawai da zawabin da in ka karanta za ka gane. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma to ga littafin, ga kuma masana littafin da za su biya ma littafin. In sun biya ma za ka zauna lafiya, za ka tafi daidai. Ana tafiya usuru suka ɗan tafi, aka ɗan yi nisa, sai ga sabuwar magana ta zo, aka ce zan bar muku abu biyu, kitaban layi wa sunnati. A daidai lokacin da ake kirkira wannan maganar babu wani abu mai sunan sunnati, babu shi. Ku ce wa malamanmu tare da girmamawa muna tambaya, wai a wannan lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wasu abubuwa sunansu hadisai kuma sunansu sunnati. Wannan malamai ne na ƙarshen zamani suka ƙirƙiri waɗannan alfazu, waɗannan ya ke cewa rumuzu da ake faɗa, sunna sunna sunna, na ƙarshen zamani ne suka santa. Ko a maudu'in hadisi babu, ko a maudu'in hadisi babu. In akwai kuma a ƙare mu, mu kuma masu karɓar gaskiya ne, ba masu taurin kai ba ne. Idan akwai muna nema, wai wani hadisi ne zo da maudu'i ko maudu'i na sunnati sunnati in ban da wancan hadisin kitaballahi wa sunnati. Fa hada ala ce ga Ali nan jagoran sani. Tun da kake baka taɓa jin annabi yayi wata addu'a irin addu'a da ya bayan wannan magana ba, in akwai ta ina nema. Saboda me? A ɗa'ifa mun gani da suka gama ta'annaci da manzon Allah aka turo mala'iku ce musu yayi su koma su gaya wa Ubangiji Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah shirye su. Ta'annati suka yi masa, amma ya ce a ce a shirye su. Ran da za a fito daga ta Badar, tsayawa ya dinga kururuwa yana yi wa Allah magiya, Allah kar kai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ya kake kai wa Allah magiya, ka san ba zai tozarta ka ba. Yace Abubakar baka san Allah baka san ba.
Haka abin yake.
A wannan lafazin ba, a wannan bakin da yake ya san Allah ya yadda kuma ba wanda ya san Allah sai shi. Yace inni atqakum billahi, shi ya ce Allahumma wali man walahu. Ka san me yasa ya ce Allahumma wali man walahu? Saboda tsarari da wanda za su iya jibanta tasa, kuma wahala ne da jibanta tasa.
Gaskiya. Mun gansu ma bayan mu.
In dai ka jibanci Ali sai ka ci gidan.
Har yau.
In dai ka yadda ka ce zaka sa Ali a gaban ka, wallahi sai ka sha wahala.
Tabbas.
Dama shi ma ai bai ji da daɗin ba, wahalar ya sha. To sai ka samu irin tasirin wannan aikin da ya shi ma kai ma sai ka sha. Wa adiman adahu, Allah duk wanda ya adawa da Ali, Allah kai adawa da shi. Wansur man nasarahu, Allah duk wanda ya taimake shi ka taimake shi. Wannan ba ni nake faɗa ba, ba malamai na ne suke faɗa ba, ba shehunnai na ne suke faɗa, annabi Muhammad ne a bakin sa yake faɗa. Wanda yake so annabi ya mai addu'a kai tsaye, to ga aikin da za ka yi, addu'a annabi su sauka kanka kai tsaye ba tare da shamaki ba, saboda ya riga ya yi ta. Wansur man nasarahu wa khzul man kazalahu. Wannan in ka ɗauko shi dan Allah ɗan uwa, ɗauko hankalinka, sa shi a ma'auni, ka wanke shi, ka gane cewa addinin musulunci ba zai taɓa tafiya ba sai da hankali. Dan duk da aka zare ma hankali daga ranar ko kai sallah ba ta da amfani. Sharaɗin komai addinin musulunci hankali. To ɗauko hankalinka, ɗan jawo shi kusa, tambaye shi. To idan annabi bai faɗi magana na hukunta magana na yi aiki da ita ba, to wa zai faɗi magana na karɓe ta na hukunta ta? To shine fa wai almazaya la taqtadi al-afdaliyya. Ai duk komai mai annabi ya faɗa, wai wannan su ake ai ma a baka wata magana wal iyazu billah, kuma masu faɗan wannan tare da girmamawa gare su sun manta wa suke gaya wannan magana. Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, da wa kake? A fakaice abin da ake cewa shine Ko ma me aka faɗa, ko ma me aka rawaito a kansa, mu babu ruwanmu. Kawai abin da yake damu, me ya faru a waki, me ya faru a waki. To shikenan, in dai wannan ne, yanzu muna ƙasar da zan iya mana zan yauwa hankalinmu zai daidai, yanzu zai gane tunda muna ƙasar da ba a aiki da hankali. Yanzu tunda daidai ne, tunda daidai ne yan uwa, kana zaune kana tsaye, Tinubu zai zo ya gangan gangan ya shige aljanna kana tsaye wallahi. A shugabanci fa Allah ya bashi na musulmi, kuma ya yi iya bakin kokarinsa. Allah cewa ya masta da'atu haka me zai hana gashi an bashi shugabanci, kuma wajibi kai mai biyayya a komai. Dan annabi a hadisi ya faɗa, wa in ta'ammara alaikum abdul habashi. Za ka yanzu kowa ana jira ya je wa Tinubu biyayya, kuma duk abin da Tinubu ya yi ka gurme bakinka, in ya yi ba daidai ba ma ba kai saka gaya masa ba, kai shiru. Kuma a gaban ka zai zo shiga aljanna. Ba aiki waƙi waƙi. Da ka wanda bai cancanta ba in yayi abu shikenan shine daidai, tunda abin da yake yiwa kenan. Wannan hauka ne. Abin da yake shine menene abin da ya tabbata, menene gaskiya. In an saba an yi gaskiya an yi ba daidai ba, mu ce to Allah ya gafarta wa wanda suke, sai mu ɗauki daidai din. Mu kuma mu tsara wa kanmu mu yi ƙoƙarin bin daidai din. Yanzu bara mu ba mu misali. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سورة ko na karanta ta duka. A ganinka, a hankalinka, Allah zai ka abin da zai tozarta annabi, Allah zai kusta annabi, ko ma ba halittarsa Allah ne, kuma Allah yana da iko akan bawansa ya duk abin da ya ga dama. Amma annabi yayi wani aiki, Allah yana so ya ce masa ya Rasulullah ba wannan aikin nake so ka yi ba, wani za ka yi, amma tun da ka yi shi kenan, sai ya koma gaishe shi. Afallahu anka lima adinta lahu. Kuma shine zai zo ya sako da bulala kawai ne wa manzo Allah irin wannan bulala, kuma kai baka tsaya ka yi tadadduki ka gano me ake nufi a ciki ba. Wadduha, Allah yana rantsuwa da lokacin walaha. Ka san me isa aka rantse da lokacin walahar? Saboda annabi Muhammad yana tsaya ya sallah a ciki. Wannan sallar tasa aka yi ramzi ake rantsuwa da lokacin, saboda ya mai da lokacin babba. Wallaili idza saja wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asi an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ita ma aka rantse da wannan lokacin. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sai ya Rasulullahi, duk abin da ake ma kaga mun bari muka dan mu danke su, amma ba dan kai komai ba ne. Fadar taka ta isa. Saboda me? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ko ba mu ba wa a nan duniya abubuwan da suke buƙatar dole sai sun gani a nan, ba mu ba a can za su ga wannan. Alam ya tilka yatiman ya Rasulullahi, ga ya musu ba wai ni ne da gangan na mai da kai maraya dan na nuna musu isarka ba. Allah ya ce ba ni na mai da kai maraya da gangan ya Rasulullahi dan na nuna musu waye kai. Ko waje da ka ballan fada na tarar da kai kana tsananin bege na haɗuwa da ni, na haɗa ka da ni, na baka wasuɗa, na baka transformer, ka karɓi cajin. Kar ka ce annabi ya ɓata. Wannan shi wani mutum ya rubuta a nan, sunanta wannan garin na gaba da mu wanda suke kallon mu su sallah, Kaduna, yana alkalin alkalai ya rubuto wa wanda naka ballan wal iyazu billahi, wanda ya tarar da kai kana batacce ba hada sai ya shiryar da kai. Ya kawo Aminu Jeshi ya ja man layi ya gyara musu, amma da yake tantiri ne zuciyarsa ta kaɗa masa bai gane girman manzon Allah bai bashi haka. Ina da yanzu ka ɗauko tafsirinsa haka wurin yake. Wata ɓata me ya haɗa manzon Allah da ɓata? Me ya haɗa shi da ɓata? A'a, ya Rasulullah, mun tarar da kai mai tsananin bege na haɗuwa da mu. Mun tarar da kai kana son mu sosai, kai bala'i a cikin Allah. Wannan ba ma shi ba, arifai ma faɗanta suke kai. Allah ma da kansa ya ambace ta cikin Alƙur'ani cikin haƙƙin wani annabin. In ka isa je ka ce wannan annabin batacce. Saboda mai ƴaƴansa ne suka faɗi lafazin. In kwaɗa ya gaya wa babansa wannan magana, daga ranar ba ma ɗan annabi ba, ɗan gaba garma ya tashi daga aiki ya zama ɗan iska, ba ma ɗan annabi. Innaka ɗayan annabi Yaqubu suka cewa babansu Annabi Yaqubu, innaka lafi dalalikal qadim. Sai babanmu lallai kana nan a cikin wannan shauƙin naka tun na da wanda kake wa Yusuf. Tsananin ƙaunar da kake wa Yusuf har yanzu tana nan. Ƴaƴan Annabi Yusuf za su ce wa Annabi Yusuf, Annabi Yaqubu batacce ne? Ita ce a nan, ita ce zallu din. Ko wajadaka a'ilan fa agna, ya Rasulullah, mun fahimci cewa mun tarar da kai kana da tsananin buƙatuwa na ɗaukan nauyin iyali, fa agna, sai muka wadatar da kai. Naka annabi attajiri ne. Ai ita fakarin da kake ji ana faɗa na manzon Allah, wannan na kwanaki ne da ya zaɓa wa kansa aka yi, amma ba dawwama aka yi a ciki ba. Dan ga Qur'ani ya tabbatar maka sahabbai zuwa suka ci abinci a gidan manzon Allah. Sa yake a musu girki su zo su kwashi girki su kwashi ma'adaba. In an ci ma an sha gurin yayi daɗi, iskar gidan annabi ta daban ce tana kaɗa su, sai su zauna su fara zance. Allah ya ce a'a, na hana ku daga yau. Idza du'itum ila ta'amin ghayra fadkhulu, menene ghayra nazirin ila walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la mustanisina li hadith. Kuna ci ba wannan hirar a tashi. Kaji yadda annabi yake. Dan haka wannan karatu biyu ne a nan. Fa'agna ɗin biyu ce, an azurta manzon Allah kuma an azurta masoya manzon Allah al'ummarsa. Daga ba a taɓa yin wata al'umma mai arziki irin naku ba, ba a taɓa yi. Dan haka shi yasa hukuncin da aka faɗa na gaba, shin iya manzon Allah ya tsaya ko iya haɗa akan musulmi gaba ɗaya? Fa ammal yatima fala taqhar, ya manzon Allah ne a har ku kuma. Wa amma sa'ila fala tanhar, iya manzon Allah ne a kowa yana ci. Jama'a, a taƙaice kenan in muka ɗauki wannan lafazin na manzon Allah da ya faɗa, in kun riƙe ba za ku ɓata ba. Yanzu tambayar da zan muku, dan Allah al'ummar mu ta ɓata ko bata ɓata ba? To ya aka yi haka? Me ya faru? Ba a kama abin da annabi ya ce. Annabi saboda ƙaunar ku bai bar zancen nan haka ba, sai da ya ƙara wani sabon zancen. Ya ce ya ku jama'a, kun ga 'ya'yan ɗakin nan nawa, bara in muku misalin su, in ji annabi. Ya ce misalin su a cikin ku kamar misalin jirgin annabi Nuhu ne a cikin al'ummarsa. Je ka karanta Qur'ani ka ji menene jirgin annabi Nuhu, sai ka dawo kai aiki da wannan ka'idar a cikin al'ummar manzon Allah. Man rakibaha naja wa man takallafa anha halaka. Dan haka duk wannan al'amuran da ake ciki da duk waye, kowa ya haƙuri ya riƙe wa kansa. Daman a cikin garin da garari, a gumbar da guba, a garin da tsakuwa. Shi annabin ya san da matsaloli, shi yasa ya dinga muku shela, ya dinga nuna muku karatun a fili tarwai, dalla dalla, filla filla, dan kai kana sani. Saboda Allah ran da annabi ya ba da wannan saƙon, baka ji saƙon da Allah ya aiko ba cewa ya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Sai da ya ba da wannan saƙon sannan ka ce an gama. Ku dai in dai hanyar shari'a ce jama'ar manzon Allah, to ga ta inji annabi, annabi ya ce na ba ku. Dan haka yau ana magana ta sahabban manzon Allah, sai ka ji wani da sunan malinta da fiƙaƙƙen gemu da ɗagaggen wando ya sa wandan ƙaninsa saboda talauci. Sai ka ji shi yana sahabbai sahabbai. In ya tashi sahabban nan, wai mun rasa wane ne sahabi idan Ali bai zama sahabi ba. Ali ya ce Muhammadun nabiyyu akhi wa sinwi wa Hamzatu sayyidu shuhada'i anni wa bintu Muhammadin sakani wa irsi manudun lahma bidami wa lahmi sabaqtukum ila al-islam durran sabaqtukum ila al-islam durran sabaqtukum ila al-islam durran gulaman ma balagtu awanahu wa awjabani wilayatuhu alaykum rasulullahi rasulullahi yawma gadirihim. Yace ni annabi Muhammadu dan uwana ne, sirikina ne, irina ne. Hamza da ake faɗa, ma'abotan dagar waɗanda suka tsaya wa al'amarin suka ba da jinin nasu, aka kai matsayin da a filin dagar babu kowa in babu su.
Yace ammi wannan dan uwan babana ne, ammi na ne. Wa bintu Muhammadin sakani wa ya ce ai Annabi Muhammad kuma ɗan mata ta ce. Da jini na da nama na ya cuɗe ya zama ɗaya ni da ita. Saboda ɗan duk ɗanta ɗana ne. Yace sabaqtukum ila al-islam, ya ce na riga ku shiga musulunci duka. Duka na riga ku shiga musulunci. Gulaman ma ba ya ce tun ban gama shiga shekaru na girma ba na zama musulmi cikakke na riga ku duka. Na yi sallah a bayan annabi kafin duka kowa ya yi. Na yi shawara da annabi kafin kowa ya shawara da shi. Na taimake shi kafin kowa ya taimake shi. Sannan ran da kuka shigo din ma a kowace filin daga ni nake kwato. Ba mu muke faɗa ba, in za ka wannan rigima yi rigima da su ɗabari su suka rawaita. Ba mu ba, Rabbul Izzati ne ya ce wa mala'iku su buga wa Ali tambari su gaya wa sahabban yau bai ga irinsa ba. Aka ce musu ku gaya musu yau a wannan filin dagar in ji Allah la saifa illa zulfaqari wa la fatan illa. To mu me kake so mu ma? Mu muka sa shi, mu muka gaya ma. Kawai shi kenan na kare na wai ce mana almasiyatu la taqtadi al-afdaliyya saboda wasa. To me ya taqtadi al-afdaliyya? Da me za a shirya? Da me? Wa aujaba li rasul wa aujaba li wilayatuhu alaykum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jimbinta min al'amarin jagoranta. Yawma gadirukum mi ranar gadirukum mi ranar annabi ya ce in jagorance ku. Haka an riga an gama komai. In za ka yi lissafin sahabbai shine na farko. Daga ran da ka kirkiro makon sahabbai, zama ta yi ka zo ka fara bayanin sayin na Ali sai ka tsallaka. Mu ba mu da matsala. Eh, na yadda bid'a nake da nake maulidi. Kai ma yau gashi kana yin bid'an musabaka, kana yin ta makon sahabbai shikenan. Kuma bi tsarin naka, ni ma daidai nake bi. Ban da matsala da kai. Ba komai, addinin nan daman ba zai yi ba bid'a ba. Yi taka in yi tawa. Yau ma gashi da dala ta same ka ka cika aljihun ka Qur'an festival za ka yi. Malam gashi kuna ganin su da suka shaƙi dala malam, dala ta yi aiki. Sai ga Ƙadiriya da Tijjaniya da Izala sun manta juna. An manta shehunnai da rigimar kafirci malam. Sai gashi ana ba ku shela cewa ku taho Abuja za a yi Qur'ani hidima. An shaƙi dala. Wanda a nan kusa da ku har yanzu ba a warware shi har da fitsararre ya fito yi akan Aminu Jashi ba, har yanzu tana nan kusa da ku yana nan. Har yau ba a warware ta ba, amma za mu tafi Qur'ani festival. Da haka kana makon sahabbai, ni kuma ina ranakun 'ya'yan gidan manzon Allah, ina zuwa ina faɗa su me matsala. Su ba sahabbai ba ne? Me suka yi ma da ka cire su daga cikin sahabbai? To ni na san abin da suka yi mai. In gaya muku abin da suka yi mai. Sun hana shi ya ci abinci saboda babu abincinsa a tare da su. Shi ne kawai. Ya samu kwangila yana cin abinci da yaƙarsu, shi yasa yake ƙin su. Shi ne kawai. Da ka kar ka yadda ka cuci kanka ka faɗa gurin da ba a fitowa, domin wannan duniya da lahira ce, ba in ji ni ba in ji manzon Allah. Ce in kana son shiriya, marraki ba hana jawa mun takallafa anha halaka. Kuma mu wai ana zagin sahabbai, zagin wai ku gaya mana wa muke zagi. Sahabban nan da mu muke kare su, mu muke kare su. Mu ne za ku faɗi datti mu ce a cikin su mu ce ƙarya kuke ba nasu ba ne. Yaushe ka kai mu san wani sahabi? Kai karewa ɗan banza shege tsinanne. Yanzu kwanan nan muke ba rigimar nan muna yi da su saboda mai kawai, saboda muna neman albarkar su. Shi bai yadda a nemi albarkar su ba, bai yadda a nemi ta annabin ba albarkar, ballantana ta su. Mu ga su nan waƙe su muke muna neman albarkar su. Tabarakta ya Allahu ya munzila dhikri lakal hamdu wan na'ma'u fi sirri wal jahri. توسلت بالمختار في كشف كربتي عليه صلاة الله في مدة الدهر وآل وأصحاب له وتوابع ولا سي أهل الصفة السادة الكري.
Rijalun yuriduna al-ilaha wa wajhahu wa lam yulhihim tajrun an ar-raf'i bil-dhikri rijalun ahabbu Allah thumma rasulahu faminhum imamul arifin Abu Bakr wa sayyiduna al-Faruq Usman wa Rida Ali imamul qawm fil ilmi was sirri wa Talha yajluhu Zubair wa Sa'duhu Sa'id ibn Zaid wa ibn Auf Auf Abu al-Huzri wa minhum amirul haqqi wal khalqi Amir kaza Nabi Mas'ud wa Mus'ab Haka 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 haka.
Allah ya biya buƙata.
A ƙarshe malam ya ce Ubangiji, ba wani abu da nake buƙata illa da qaquhum ala al-qasd fi nahj ar-rasul alladhi nadri bi amrin wa iqalin wa ta'min muhtatin wa bil khairi wal ihsan tahtimu li umri. Ba a taɓa yi ba. Sannan babu wani wanda ya ɗauki sirrin manzon Allah gaba ɗaya, sirrin manzon Allah ya tattare shi bayan wafatin manzon Allah da wafatin sayyidatu nisa'il alamin Fatimatu Zahra Hussein. In ta ma daɗi ta ma, in bata ma daɗi ba kai ka jiyo, ni bai dame ni ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.